Ta ce kina magana da mata da yawa. Ina son ki gaya musu cewa su samu rayuwa, su samu abin yi bayan raising yara, bayan kula da mai gida, bayan 'yan uwa. Ya ce ku gina kanku, ku samu wani abu da ko da a ce hobby ne, wani abu da kuke sha'awan yi, ku yi ma kanku don kanku. Once in a while ku ci abinci da ku kuke so. Once in a while ku ɗauka lokaci min ku yi abin da yake ba ku sha'awa. Ta ce sai kun kai shekara 60, 70, sai ku duba baya, sai ku ga abubuwan da kuke sha'awar yi duk ba ku yi su ba, kuna ta postponing, kuna ta ɗagawa, kuna ta ɗagawa, har ga shekaru sun wuce, ba za ku iya abubuwan nan ba, sai ku koma kuna da na sani. Ku samu rayuwa outside of raising yaranku, ku samu rayuwa outside of aure, outside of 'yan uwa, ku yi abin da kuma kuke so, ku ringa tuna kuma ɗan adam ne. Allah ya sa mata wanda ba su yi aure ba da wanda suka yi aure duka za su ɗauki wannan shawara. Assalamu alaikum. To, a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.